نستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 280, yau 27 ga watan uku, Rabiul Awwal, ba shekarar ta 47 bayan 400 da 1000, yau 20 ga watan tara, watan Septemba 2025. Har yanzu muna cikin babin da yake magana akan fadlu salatul jama'a, falalar sallah a cikin jama'a da hukuncinta, wanda bayani ya riga ya gabata game da wato shin sallar jama'a sharadi ne, wajibi ne, faradi, ko fardu kifaya ce, ko fardu ain, ko sunna ce muakkada, ko kuma sunna ce. To Imamu Shaukani da wasu malamai sun fi karkata a zuwa ga cewa sallar jama'a sunna ce muakkada, ba sharadi bace, ba fardan ba. Sannan mun ɗauki bayani game da falalarta. Daga ciki, idan mutum ya sallah a cikin jama'a zai samu lada 27 akan mutumin da ya sallah shi kaɗai. Wato salatul jama'a tafdulu ala salatul fardhi, wato sallar jama'a tana samun falala da fifiko akan sallar mutum ɗaya da kashi ɗaya ɗaya har 27. To shine inda muka tsaya, inda malam ke cewa: wa'lam, ka sani, anna at-takhsis bi hadha al-adad min asrar an-nubuwa, cewa shari'ar musulunci ta keɓance wani adadi irin wannan 27 ko kuma wanda za mu zo 25 nan gaba, wannan min asrarin nubuwa, yana daga cikin sirri na annabtaka ta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ba wanda yake da iko ya faɗi me hikimar sa 27. Kuma sannan adadin ladan da za a samu na 27 ko 25 ba wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Malai ce allati taqsuru al-uqulu an idrakiha, wanda hankula suke gazantawa wajen fahimtar hikimar da take ciki. وقد تعرض جماعة للكلام على وجه الحكمة وذكروا مناسبة. Hakika wasu malamai sun yi ƙoƙari na su magana akan hikimar da yasa aka ce lada 27 ga mutumin da ya salla cikin jama'a, shi kuma mutumin da ya salla shi kadai yana lada ɗaya. Me hikimar haka? Wa zakaru munasabat, sun faɗi dalilai da kuma abubuwan da suka iya faɗa. Wa qad tawwala al-kalamu fi dhalika sahib al-fath. Hakika ma abokin Fathul Bari shine Hafiz bin Hajar ya tsawaita magana akan haka. Idan kana so ka duba Fathul Bari, mujallal da shafi na 132 zuwa 34. Sai Malam Shaukani rahmatullahi alaihi ya ce qawlu, faɗin sa, daraja tafdulu ala salatul fardhi bi 27 daraja. To faɗin sa daraja, darajoji, matakai, matsayi, me ake nufi da shi? Malam ce huwa mumayyiz al-adad al-mazkur, wato tamyiz kenan. Da sai Allah ya ce fi riwayati kulliha at-ta'biru bi qawli daraja. Dukkan riwayan sun zo suna labartawa da lafazin daraja, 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 aw hadf mumayyiz, ko kuma a cire wannan tamyizin, illa turuq Abi Hurairah, sai dai hanyoyin Abi Hurairah ne wanda ba a cire ba. Fa fi ba'dha, a wasu hanyoyin Abi Hurairah, riwayat da rawaito akwai da'fan, wato ninninkawa, wato wanda ya salla a cikin jama'a za a fifita sallarsa akan wanda ya salla shi kadai sau 27. Wa fi ba'dha, a cikin wutar wayar, jaza'an, sakamako, mutumin da ya salla a cikin jama'a za a bayi sakamako guda ɗaya ɗaya har 27 fiye da wanda ya salla shi kadai. Wa fi ba'dha, aw tafi wanda ya salla shi kadai da lada ko da salloli guda 27. Wato in kai sallah ɗaya kai kadai za a baka sallah ɗaya. In mutum ya sallah cikin jama'a za a bashi sallah ɗaya, biyu, uku har 27. Kaga an ninninka ladan kenan. Kaga idan ya kasance duk sallah ɗaya akwai lada 50, shi mutumin da ya sallah shi kaɗai za a bashi lada 50 guda ɗaya. Sai ko za a yi maka multiplying ɗin 50 sau nawa? 27. Kaga inda masallacin nan ne yake ba da daloli guda 50, duk sallar da kai a ninka maka ita sau nawa? Sau 27. Kaga mutum ya samu babban lada mai ɗimbin yawa. Malam ya ce Wa wajada hadha al-akhir fi ba'd, canzawa ne na masu rawaito ruwaya. Akwai daraja, akwai jaza'an, sannan akwai dhi'fan, akwai salatan. Ya danganta ga abin da suka haddace kuma suke kirdadan su samo hakikanin lafazin da Annabi sallam ya faɗe shi. Yace wa yahtamilu an, wato shi wanda ya salla cikin jama'a zai samu lada akan wanda ya salla shi kadai fifiko fifiko har 27. Qawlu, faɗin sa, ala salatihi fi baitihi wa salatihi fi suqi. Wato mutum ya salla a masallaci cikin jama'a ta fi falala akan sallar da mutum wa furada. Wato mutum ya salla a masallaci cikin jama'a zai samu lada fiye-fiye da ninkin ba ninkin ga mutumin da ya salla wato a cikin gidansa ko kuma a cikin kasuwa tare da jama'a, sawa'un jama'a yayi ko kuma cikin mutane su kadai. Walakinahu kharaja makhraj al-ghalib fi anna man lam yahdur al-jama'a fil masjid salla munfaridan. Sai dai wannan lafazin, ko kuma ya salla shi kadai, ko ya salla a kasuwarsa cikin jama'a, ko ya salla shi kadai. To duk wannan, mutumin da ya salla a masallaci cikin jama'a ya fi mutumin da ya salla a gidansa cikin jama'a ko kuma shi kadai. Haka mutumin da ya salla a masallaci cikin jama'a ya fi mutumin da ya salla a kasuwa jama'atan ko shi ko a gidansa ba shi da wannan ladan na 27. Saboda hadisin ya nuna masallaci, duk da cewa akwai ruwaya da bata nuna masallaci ba. Sannan kuma suka ce wannan falalar na 27 ga Imam Bukhari da Imam Albani ga jami'i na farko. Yanzu a ce da muka yi sallar magariba, farkon jam'i na farko shi yake da lada 27. Jam'i na biyu in ya zo a makare ba da wannan lada. Wannan ra'ayin malamai ne wanda suka faɗa, wasu kuma suna ganin ba haka ba. Qala Ibn Daqiq al-Eid, yake cewa wa huwa alladhi yadhharu li. Ibn Daqiq al-Eid yana ganin cewa wannan shine abin da ya bayyana gare shi a cikin Ihkam al-Ahkam, mujallal shafi na 161, ganin wannan shine mafi inganci a ganin sa. Qala, ya ce wala yalzamu min haml al-hadith ala zahirihi at-taswiyatu bayna salati al-bayt was-suq. Yace baya ganin cewa don wannan hadisi an ɗauke shi a zahirinsa a daidaita sallar da mutum zai a gidansa da kuma sallar kasuwa. Takuna salatu jama'atan fil baiti aw as-suqi la fadla fiha ala salati munfaridan. Haka kuma idan mutum ya salla a gidansa da jama'a ko wai sallah ce kadai, kaga za a ce ba bambanci kenan. Ko mutum ya salla a kasuwa cikin jama'a ko mutum ya salla a kasuwa shi kadai, za a ce ba bambanci kenan. Yace bal zahir, ce dai zahirin wannan nasi, anna at-tad'if al-madhkur mukhtass bil jama'ati fil masjid. Sai dai ninka ladan ya tabbata ne akan masallaci kawai, da aka samu 27 a kasuwa, wato sallah a gida ta ba a kasuwa. Lima warada min kauni al-aswaqi mawdi' ash-shayatin. Saboda hadisi ya zo yana bayanin cewa lallai kasuwanni gidajen wato aljanu ne, anan aljanu suke zama. Allah ya ce mu. Sannan ya zo a cikin hadisi wa annaha abghadul amakini inda Allah, wato gurare wanda Allah ya fi tsana, Allah yake fushi da shi, sune kasuwa. To haka sallah a kasuwa ba ta da lada da yawa, sallah ma a gida ta fi da daraja. Haka wannan yana da haɗari ga masallacin da aka yi shi a cikin kasuwa. Malam yace was salatu jama'atin fil baiti, kaga sallah cikin jama'a a gida, wa fi suqi, da kuma sallah cikin jama'a a kasuwa, aula min al infirad, yafi falala akan mutum ya sallah shi kadai. Idan mutum na zaune a gida da iyalansa, to tabbas kana ce kowa ya sallarsa a jami'i a gida yake. Idan kana kasuwa da shagonka da shagon makwabtanka, ku haɗu ku jam'i, shi ya fi alheri akan a ce kowa ya sallarsa shi kadai a cikin shagonsa. Mana ce kan su dilla bil hadithai, an kafa hujja da wannan hadisai da muka karanta wancan sati. Ce sallar jama'a ta fi sallar da mutum ya da shi kadai guda nawa? 27. Ashe idan kai sallah kai kadai ta inganta kenan, kuma Allah ya karba. To da nuna mufadala ba a yin fifiko akan abu sai abin da ke jinsi ɗaya. Bai halatta ba ka ɗauko jinsi na mutane. Na taɓa ba da misali, mutum da ya taso shi a Turai aka haife shi, ya taso cikin Turawa yana Turanci, Sai a haɗa shi a aji ɗaya da ɗan Bahaushe, Hausa yake ɗan Bahaushiya, bai taɓa jin turanci da ya zo ajin yake jin turanci, sannan a yi jarabawa. To dan ɗan Bature ya fi shi, ya cinye a jarabawa, ya fi shi, ya yi na ɗaya, sai a ce ya fi shi. A wannan ba a yi adalci ba, saboda jinsinsu ba ɗaya ba. Sai a ɗauko ɗan Bahaushe ya alaga misali wanda bai iya turanci ba, a haɗa shi da wanda bai iya turanci ba, sai a gwada su. A ɗauko wanda iya turanci da wanda ya turanci, a yi musu karatu a gwada su. To kaga an yi tafadul, an nuna fifiko a jinsi ɗaya. To amma tun da aka zo aka nuna fifiko akan sallah ta jama'a da sallah ta guda ɗaya, alamar da jinsin su ɗaya, matakin su ɗaya. Idan Allah ya karɓi sallah ta jama'a, to Allah ya karɓi sallah ta mutum ɗaya. To haka inda a ce dole ne kai sallah cikin jama'a, ba za a karɓi sallah ta mutum ɗaya ba. Ina fata an gane wannan bayanin. Mana cewa qad taqaddama dhikruhu, wannan bayanin sai ya riga ya gabata akan bayani game da fifiko, ya anna sigata afdala, wa siga wacce take magana akan afdal ya falala, kama fi ba'd alfaz hadith Ibn Umar, kuma ya zo a cikin hadisin, wato alfazin hadisin Abdullahi dan Umar, wanda yake hadisi mai lamba 1033, tadullu ala al-ishtirak, tana nuni akan cewa lallai akwai musharaka, akwai haduwar lafazi da ma'ana fi asli al-fadli, asalin falala, kama taqaddama, kamar da ya gabata. Wa kadhalika qawluhu fi hadith Ubay bin Ka'ab, haka faɗin sa a cikin hadisin Ubay bin Ka'ab wanda zai zo wannan gaba, hadisi mai lamba 1043. Lafazin azka, lafazin zakka yuzaki, akwai ma'anar wato at-tathhir, tsarkakewa, da kuma akwai ma'anar cewa wato an bashi falala da taqaddum. Mana cewa al mushtarak, abin da yake haɗuwa a cikin wannan hahuna a nan lafazin, la budda an yakuna wal ijza, wato abin da ake nufi azka, kai aikin da zai wadatu a ce kai sallah. Idan za ka yi sallar magarba, alal misali, ya kasance sallar magarba ka yi ta yadda za a ce wannan aiki ya karbu, ta wadatar. In kai sallar magarba raka'a biyu, ba ta wadatar ba. In kai sallar magarba raka'a ɗaya, ba ta wadatar ba. To kai sallar magarba wanda akwai ijza a ciki, ya wadatar, an karɓa. Sannan wasiha, sannan sallah ba a yin ta sai ta zama karɓaɓɓiya, sai ta zama ta daidai. Idan ka gabatar da wani abu akan wani, ka jinkitar da wani abu akan wani, ba ta zama sahihiya ba. To ya ce lafazin azka za mu iya fahimta cewa lallai akwai wannan kalmomi guda biyu, wal ijza'u was sihha. Saboda azka bi ma'ana ta fi muzakka. Me muzakka? An yabe ta, an nuna falalata, an tsaftace ta, ta yi fari, ta yi daraja, shine zakka. Yasa ake ba da taskiya. Me taskiya? Recommendation. Ai recommending din abu, a ce sallaka well recommended, an yadda da sallaka. To a cikin lafazin taskiya akwai al-ijza, sallar ta wadatu, ta yi mana. Mai kwar uku kayi uku, mai huɗu kayi huɗu, mai biyu kayi biyu, a cikin wannan ijza ta wadatar. Sannan kuma akwai sihha, cin kayi ta daidai. To lafazin azka yana da wannan ma'ana. Wa illa fala salata fadlan an al-fadli wa zakka. Idan ba haka ba ne, to ai babu sallar da za a san falala a ciki wacce take falata wuta da alama da zakka a ciki. Bi ma'ana duk sallah mai falala tabbas za a iya tunanin akwai taskiya a ciki. Allah ya sa mu dace. Wa min adillatin, da cikin dalilansu ala adami wujub. Nan malam zai taka mana hujjoji akan cewa lallai sallar farilla ba wajiba bace. To zan so ne dan yi tsokaci a nan. Wannan hadisan kada sa mutum ya dinga zama a gidansa. Kullum kana zaune a gida baka zuwa sallar jama'a. To sallar jama'a akwai alkhairi. Zaka haɗu da ƴan uwa musulmi, sannan za ka ga wani abin da baka iya ba, za ka ƙara samun sani. Sannan ka shiga cikin attendance ɗin mala'iku, zuwa mala'iku za su rubuta wani ɗan wani ya zo masallaci a lokaci kaza, ya haɗu da kaza, an yi sallah kaza. Ka ƙara kanka falala. Sannan za ka samu wannan lada na jam'i da ake magana a kansa. To da masallaci, lafazin hadisi ya zo da masallaci. Amma in kai sallah a gida ba gidanka ba masallaci ba ne. Yasa akwai mace tsakanin musalla da masjid. Musalla daban, masallaci daban. Ladan da yake cikin masallaci mai gini wanda yake akwai rufin, akwai al'amudai, akwai gaba, akwai baya, akwai inda ake fuskanta a ciki daban, da kuma inda yake kawai dan alama aka yi, aka dan taso da gini, wai wajen yin sallah ne musalla. Musalla ba masallaci ba ne. Baka ladan da yake cikin masallaci daban, ladan da yake cikin musalla Daban, yadda za mu fahimta a cikin wannan hadisi. Saboda haka duk hadisin da kaji yana cewa sallar jama'a falalar ba yadda ake zato bace, ba wajiba bace, kada zuciyarka ta kare kai ka zo masallaci, sai dai in wani abu ya hana ka kawai da za mu ji, illa da uzur, sai da uzuri, to uzurin za a karɓe shi. To daga cikin hadisan da suke nuna cewa lallai sallar jama'a ba wajiba bace shine wannan hadisi. Asalin ke cewa idza sallaituma, idan kuka yi sallah ku biyu, fi rihalikuma, a masaukin ku ko a gidanku ko a cikin tantin ku, thumma ataituma masjid jama'atin, dan kuka zo masallacin da ake sallar jama'a, fa sallaya ma'ahum, ku yi sallah tare da su, fa innaha lakuma nafila. Wannan sallar da za ku yi ta biyu ta zama nafila, ta farko da ku yi a gida ta zama mai farilla. Wannan hadisin a ina aka yi shi? Wannan hadisi ya zama mutaakhir kenan. To da shari'a idan ta zo da nassi guda biyu, ɗaya na tabbatarwa, ɗaya na gogewa, to ana amfani da abin da ya zo na ƙarshe, mutaakhir, wanda ya zo dab da fakuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda addinin musulunci yana da kane, yana nuna ne, yana kaiwa manzila ta balaga. To sai da ya cika sai Allah ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya zo a farko za a iya goge hukunci, za a iya ragewa, za a iya ƙarawa, amma abin da ya tabbatu na ƙarshe shine abin da ake amfani da shi. To wannan hadisi ya afku ne a yaushe? Hajjatul wada'i, hajjin makwana. Hadisan sun ke cewa laqad hamamtu, na yi nufin al'amura bi salatin fatuqam, ba da umarni a tsarin sallah, sannan na sa limami yi limanci, sannan mu fitani da samari madauki itace da kira zai mu tafi gidajen da wanda ba sa zuwa sallah mu kona su a ciki. Wannan yaushe aka yi? Wannan mutaqaddim ne, wannan mutaqaddim ne. Amma wannan hadisi da ya magana cewa idza sallaitu ma fi rihalikum, idan ku sallah a gidanku, thumma ataitu ma masjid jama'a, sannan ku zo masallaci na jama'a, alama ce a gida ba sallar jama'a suka yi ba. To fa sallaya ma'ahu, ku sake sallah tare da su a masallacin, fa innahu ma lakum nafila, saboda wannan sallar da ku yi a masallaci ta zama nafila. Wannan abin ya afku ne a hajjin bankwana a sallar, shine hajjin sallar ne shi na ƙarshe, bai sake wani ba. To sai a fifita wannan ruwaya akan shauran hadisai da suke magana akan falalar sallah ta jama'a, cewa sallam ya tabbatar da cewa sallar jama'a ba wajiba bace. Inda wajiba ce, sallar ku a gidanku ba ta yi ba, sai ku zo masallaci shine sallar ku ta yi. To bai faɗa haka ba. Wa min adillatihim, da cikin dalilansu, ma akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, abin da Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihin hadisi mai lamba 651, da Imam Muslim hadisi mai lamba 277 da 662, daga hadisin Abi Musa al-Ash'ari kala yake cewa Allah ya kare da a gare shi, kala Rasul sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna a'zama an-nasi ajran, wanda yafi kowa samun lada a wajen Allah daga cikin mutane, fi salati, a cikin sallah, ab'aduhum ilaiha mamshan, shine wanda yafi su nisa daga masallaci, kamar dan Sulaiman Christian, dan gajeren Sulaiman Christian ko Ahmad Bello, ya fa lada ga wanda yake gefen masallaci nan da nan, ko wanda yake wajen ni'ima, alal misali, misali na bayar ba. Fa ab'aduhum, haka wanda ya fi nisa, haka wanda ya fito daga tsauni shi kuma ya zo wannan masallaci, ko daga can Badawa, can gaban gudu-gudu, ya fi samun lada akan wanda yake nan gefen masallaci ko gaban masallaci ya zo masallaci sallah. Ya ce wallazi yantadhiru salata, wanda kuma ya zo masallaci yana jira a yi sallah da shi har sai sallah an kira sallah, lokacin sallah yayi, hatta yusalliha, har sai ya sallace ta ma'al imami, ta da liman, a'zamu ajran, shi ya fi lada min alladhi yusalliha thumma yanam, akan mutumin da baya zai zo masallaci, bai zo jira liman ba ya sallah da liman, zai je sallah a gida ya bacci sa. Yace me? Alladhi yusalliha thumma yanam, ya sallah ya bacci. Ana ya sallah ya bacci a masallaci? A'a, ba ya san a gida ake nufi. To a nuna mutumin da ya zo masallaci ya jira lokacin sallah, lokacin sallah yayi, aka kira sallah, har yi jira liman, liman ya fito aka yi sallah, ya fi lada, a'zamu ajran, akan mutumin da ya je gida ya jira lokacin sallah kawai aka kira sallah ya bacci sa. Kaga da a ce sallar a masallaci da liman ta jama'a wajiba ce, ba za a kalli wa mutum da ya sallah shi kadai a gida ba. To dan a tabbatar da wannan hukunci, lallai ka zo kai sallah a masallaci inda wajiba ce. Wa fi riwayati Abi Kurayb inda Muslim, a cikin riwayata Abi Kurayb wajen Imam Muslim, shi ma wannan lambar in ka duba hadisi mai lamba 277 da kuma 662, aidan yake cewa hatta yusalliha ma'al imami fi jama'a, har sai ya yi sallah tare da liman A cikin jama'a. Amma ko an ba da dama ga mutumin da ya sallah a ina? A gida. Amma wanda ya fi falala shine wanda ya sallah tare da limami a cikin jama'a. Wa min adillatihim aidan, daga cikin dalilan da suka kafa hujja da cewa sallar jama'a ba wajiba bace. Annabi sallallahu alaihi wasallam amara jama'atan, ya umarci su jama'u min alwafidina, wanda suka zo masa tawaga tawaga, ayari ayari, alaihi, suka zo wajen sa dan suka bi addinin musulunci da bayani game da addini. Ya ba su umarni mai bis salati, su sallah. Walam ya'murhum bi fi'liha fil jama'a, amma bai ce lalle ku yi sallah a cikin jama'a ba, cewa ku yi sallah. Da sallah wajiba ce, ya ce ya ku wayannan jama'a da ku zo daga tafiya mai nisa, daga gari mai nisa, lalle ku dinga sallah a cikin jama'a, wajibi ce. In babu sallah cikin jama'a babu sallah. Amma sai umarce su da me? Kawai ku yi sallah. Bai ja hankali zuwa ga muhimmancin sallah a cikin jama'a ba. Sai suka ce to wa ta'khirul bayani an waqtil hajati la yajuz. Jinkirta bayani akan lokacin da ake buƙatar a yi wannan bayanin bai halatta ba. A sallan bai musu bayani game da muhimmancin sallah cikin jama'a ba. To inda a ce bayani sallah a cikin jama'a wajibi ne, ya da muhimmanci, to a lokacin zai faɗi shi. To amma bai faɗa ba, sai jinkirta bayanin sai wani lokaci. Da a ce jinkirin zai zama alkhairi na sallam ya nuna cewa lallai nan gaba akwai bayani akan sallah ta jama'a, to amma bai faɗa ba. To sai kasance wannan al'amari muhimmancinsa ba shi da yawa, yasa jinkirta shi din babu aibi. So da bayani mai muhimmanci a jinkirta shi akwai aibi, kamar yadda malam ya faɗa. Wa hadhihi al-adillatu tujibu ta'wil al-adillati al-qadiyati bil wujubi bima aslafna dhikru. Yace haka wannan dalilai da muka karanta wanda suke rage wannan, su daina wasa a can, su daina wani wasa, sai su daina wasa. Saboda ka wannan dalilin da muka karanta za mu ga cewa sun tabbata mana cewa lallai hadisan da suke magana akan wajibcin sallah ta jama'a sai an musu tawili. Mai tawili sai an canza koma da su, sai an rage ƙarfin su don su tafi da wannan hadisai da suke nuna cewa lallai sallar jama'a ba wajiba ba ce. Wa kadhalika haka kuma ta'wilu hadith Ibn Abbas al-mutaqaddim. Haka hadisin Abdullah dan Abbas ma sai an fassara shi, an rage masa wato komada, an bashi ma'anarsa ta daban, wanda an riga an bayani game da takhrijin sa. Lafazin sa man sami'a an-nidaa, duk wanda ya kiran sallah, falam ya'ti salata, kuma bai zo sallah ba, fala salata lahu illa min uzri. Ba shi da wata sallah sai dan wani uzuri. Wani uzuri zai hana ka zuwa masallaci idan kira sallah? Akwai su da yawa. Yunwa, kana cin abinci. La salata bi hadrati at-ta'am. Babu sallah idan abinci ya zo. Kana jin yunwa, abinci ya zo, da naka ci abinci. Abdullahi dan Umar haka yake yi. Idan aka kawo abincin dare, an kira sallar isha, yana jin liman na karatu, shi ko yana gyara cikinsa. Ba laifi ba ne, ba rashin imani ba ne. Balla shine ma imanin. To da ba amfani ka je wajen Allah, ci gana kullawa, kana tunanin abinci, babu nutsuwa. Ka sai Allah ya fushi da mutum ba, Allah ka mana afuwa. Sannan akwai dalilai da suke hana mutum halartar zuwa masallaci idan an tada sallah, cikin mutum ya ruɗe, ko jin bawali, ko wani abin da ya taso, necessity ce, matsala ce babba, ko problem ya ko a gidan, gobara ko wani abu, ko tashin hankali, ko ceton rai. La'anna alwaqt muwassa, lokacin sallah iya da faɗi, iya da tsawo, kamar sallar isha alal misali. Sallar isha lokacin ta ƙarfe 10, ƙarfe 11 ya fi falala akan yanzu. To da in muka yi sallar isha sannan muka ga mutum a zaune a ce bai sallah ba, za mu ce wane wannan, kaga wannan an yi sallar isha shi bai ja sallah ba, ba da kirki a lokacin sallar isha, bai laifi ba. Haka to dan akwai uzuri, mutum ya jinkirta bai sallah ba sai ya gama wannan uzurin ya zo, babu laifi, babu laifi. Amma dai an fi so a haɗu ga baki ɗaya jama'atan, ko ya bar abin da yake, ɗan kasuwa ya bar kasuwancinsa, mai sana'a ya bar sana'arsa, mai kora ya bar korarsa, a haɗu a masallaci a sallah guda ɗaya. Wannan ya fi albarka, ya fi falala. Yace faɗin sa fala salata lahu, mutumin da ya ji kiran sallah ko bai zo sallar nan ba, to in yi sallar nan ba da sallah ba, illa min uzri, sai mai uzuri. Mana ya ce bi anna al murada la salata lahu kamilatan, ai sallar sa bata cika ba, wato ko da ya sallah a gida bata cika ba, akwai gibi kenan. Ala anna fi isnadi Yahya ibn Abi Yahya al-Kalbi al-ma'ruf bi Abi Jinab bil jim al mazkura. Shi a cikin isnadin wannan hadisi akwai Yahya ibn Abi Dihya al-Kalbi, wanda aka san shi bi Abi Jinab. Sannan a cikin lafazin sunansa Jinab akwai kisra a cikin jim. Wa huwa kama qala al-Hafiz, wanda Hafiz bin Hajar ya faɗa a cikin Taqrib, ya ce da'ifun, mai rauni ne, mudallis ne, tadlisi, wa qad an'ana, yayi an'ana. To hadisin da'ifi ne. Ka duba Talkhis al-Habir, at-Talkhis al-Habir, mujallad na shafi na 65. Wa qad akhrajahu Baqiya ibn Makhlad. Baqiya ibn Makhlad ya fito da wannan hadisi a cikin Musnad ɗinsa, kamar yadda Hafiz ya kawo shi a cikin at-Talkhis, mujallad shafi na 65. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 793. Haka Ibn Hibban ya rawaito shi a cikin Sunan, haka Daraqutni ya rawaito shi, Imam Hakim a cikin Mustadrak shi ma ya rawaito shi min tariqi ukhra, ta hanya ta daban, bi isnadin, wato ba ta hanyar wannan bawan Allah ba, Ibn Abi Dihya, ba ta hanyar sa ba, bi isnadin ukhra, da ta hanya ta daban. Qala Hafiz, Hafiz ta sahih. Yanzu isnadin aka kawo akwai an ana ta wannan bawan Allah, kuma mai rauni ne ko mudallisi ne, hadisi bai inganta ba. To sai Hakim ya rawaito waya wacce take isnadin ya inganta da lafazin man sami an-nidaa, dole ci kiran sallah, falam yujib, bi amsa ba, fala salata lahu, bai da sallah, illa min uzrin, sai da uzuri. Wato fala salata lahu, ko da ya sallar nan bata cika ba, bai da sallah cikakkiya. Walakin qala Hakim, Hakim yake cewa in ka duba al-Mustadrak da shafi na 145, waqafahu aktharu ashabi Shu'ba, ya ce mafi shine abin da sahabi ya faɗa. Akwai hadisi marfu'i, shine wanda sahabi ya ce Annabi sallam ya faɗe shi, ko na sallam yana aikatawa, ko an yi azabun ma sallam ana aikatawa. Thumma akhraja lahu shahidan, sai Hakim ya fito da wani hadisi wanda zai ƙarfafa wannan hadisin, an Abi Musa, daga Abi Musa al-Ash'ari, da lafazin man sami'a nidaa, duk wanda yake kiran sallah, farighan, baya aikin komai, sahihan, mai lafiya, falam yujib, bi amsa ba, fala salata lahu, baya da sallah. Wa qad rawahu al-Bazzar mawqufan, Bazzar ya rawaito wannan hadisi mawqufi ne. Qala al-Bayhaqi wal mawqufu asah, hadisin mawqufin ga Abu Musa al-Ash'ari ya fi inganci. Imam al-Uqayli ya rawaito shi a cikin Du'afa. In ka duba Du'afa al-Kabir, Imam al-Uqayli, mujallad shafi na 81, hadisi ne mai rauni, hadisin Jabir bin Abdullah. Sannan Imam Ibn Adi ya rawaito shi a cikin Al-Kamil Ibn Adi, mujallad na 3, shafi na 177, shi ma hadisi ne mai rauni, hadisin Abi Hurairah. To a nan za mu ji yadda Imam Shaukani zai rairaye mana abin da muka karanta satattakin baya game da hukuncin sallah cikin jama'a da kuma darajarta a wannan batutuwa za mu karanta na ƙarshe. Daga cikin falalar wannan littafi na Imam Shaukani, irin wannan hukunci na ƙarshe. Saboda wani sa'in sai ya jaka, ya jaka, ya jaka haka bata, ka rasa ma akan me ake magana. To amma bawan Allah nan rahmatullahi alai, in an zo ƙarshe sai ya sake dawo da kai kan matsalar, sannan ya ɗora ka akan tafiyar, sannan ya faɗi ra'ayinsa, abin da ke ganin shine mafi inganci. Sai ya ce wa qad taqarrara, ya ce ya tabbatu a wajen malamai, annal jama'a bainal ahadith, hada hadisai guda biyu, hadisi ya tabbatar, hadisi ya kore, hadisi ya yi dama, hadisi ya hagu, to sai a hada su. Ma an kana wal wajib, ya ce lalle a hada hadisan nan in zai yi shine ya zama wajibi. Wa tabqiyatul ahadith al mus'ira bil wujubi ala zahiriha min dun ta'wil wa tamassuk bima yaqtadi bihi al-zahir fihi ihdaru lil adillati al-qadiyah. Yace kaga kuma hadisan da suke nuni, suke ishara zuwa wajibcin yin sallah ta jama'a, a ba su a zahirin su ba tare da ai tawilan tasu ba, an canza musu komada da ma'ana. Yace wannan ya zama ihdaru lil adillati al-qadiyah bi adami al-wujub wa huwa la yajuz. Haka an jefar da, an sarar da hadisan da suke magana akan sallar jama'a ba wajibi ba bace. Wato bai kamata ka kalli hadisan da suke magana akan sallar jama'a wajiba bace, ka ki kallon hadisan da suke cewa sallar jama'a ba wajiba bace. In ka ɗauki wannan, to wannan me za su yi kenan? Yace idan ka ce sallar jama'a wajiba ce, to hadisan da suke nuna cewa ba wajiba bace ya za ka yi? To kamata su ma a kalle su, ya za a yi sai a haɗa su wuri ɗaya. Yace fa a'dalul aqwali, magana mafi adalci a cikin maganganu, wa aqrabuha ila sawabi, magana mafi kusa zuwa ga daidai, annal jama'ata, wato sallah ta jama'a, min as-sunan al-mu'akkada, Kaji. Wato sallah, kai sallah a cikin jama'a da liman a cikin masallaci sunna ce muakkada, wato sunna ce mai ƙarfi, wato emphasize sunna, sunna ce aka ba da emphasis akan ta, allati la yakhillu bi mulazamatiha ma amkan illa mahrumun mas'ul, wanda ba mutumin da zai ki kulawa da wannan al'amari duk dai da zai a ce ki kula da wannan sallah a cikin jama'a, illa mahrumun mas'um, sai mutumin da yake Allah ya haramta masa samun falala, ko mas'um shi umun mutum. Waye shu'umi? Fitinanne, wanda ana bashi gaskiya baya ɗauka, ana bashi dalili baya ɗauka, ana ce masa Allah ya ce yana juya baya, shine shugaban mutum. Wa amma annaha fardu ain, amma magana wasu malamai suke cewa sallah ta jama'a fardu ainin ce, sai kowa yayi a cikin jama'a, in ba haka babu sallah. Aw fardu kifaya, ko kuma idan wani suka yi sun ɗauke wasu, aw shart, ko kuma sharadi ne da sihhatu salati, wato sallah ba za ta yi ba sai a cikin jama'a. Tace fala, wannan batu ba magana bace. Ka duba Ibnu Taymiyya al-Jadd fil Muntaqa, a cikin Muntaqa ya kawo wannan bayana, wato Muntaqa al-Akhbar kenan, shine asalin matani na wannan hadisi da muke karantawa, mujallin shafi na 597. Walihada, saboda haka ma qala al-musannif, musannif ya faɗi wannan batu. Kaga malam ya kawo maganar Imam Shaukani a cikin wannan ita ce magana wacce ta fi inganci, ni ma akan ta na karkata cewa sallar jama'a sunna ce muakkada, sunna ce muakkada amalan bi jami'il hadith, kai ake da duk hadisan da suka zo masu nuna wajibci da kuma masu nuna cewa sallar jama'a ba wajiba bace. Musannif mai wannan littafi Majid Taymiyya ya kawo hadisai, daga cikin akwai hadisin Abi Huraira da lafazinsa yake cewa, ya ce wa hadha alhadith yaruddu ala man abtala salat al-munfarid. Ce wannan hadisi yana nuna cewa ya bata sallar mutumin da ya sallah shi kadai, li ghairi udhrin, ba ta da uzuri ba. Wa ja'ala al-jama'ata shartan, ya sanya sallar jama'a ta zama sharadi, wato idan kana so kai sallah Allah ya karɓa, sharadin ta cikin jama'a. Menene sharadi? Shine ma la yatimmu bihi illa bihi, ma yalzam min wujudi al-wujud, shine in aka same shi an same shi, in babu shi babu shi. Sharadin sallah tsarki, in babu tsarki ba sallah. Sharadin sallah alwala, in ba alwala babu sallah. Sharadin sallah kallon alƙibla, in babu kallon alƙibla babu sallah. To wannan ya ce to wasu mai da sallah a cikin jama'a sharadi na karɓar sallah, Allah ya karɓe ta sai cikin jama'a. Yace li anna al-mufadalata bainahuma tastad'i sihhatuha. Wanda idan aka zo magana akan nuna falala akan abu, ya ce lallai ashe sallah ta inganta. Shine maganar da muke yi, cewa idan aka ce za a fifita sallar jama'a akan sallar mutum ɗaya, to ashe sallar mutum ɗayan ma ta kai wani matsayi da za a kalle ta, aka fifita wata akan ta, ashe an karɓe ta kenan. Illar a ce ba za a karɓa ba. To muddin hadisan suka zo da lafazin cewa duk wanda ya sallah ba ta jama'a baya da sallah, to haka al'amari ya bayyana. To kuma alhamdulillah ba a samu wannan. Wa hamlun nassi ala al-munfarid bi udhrin la yasih. Sannan a ɗauki wannan nassoci a ɗora shi ga mutumin da yake sallah shi kadai saboda wani uzuri, ya ce bai inganta ba. لأن الأحاديث saboda wannan hadisai qad dallat ala anna ajrahu la yanqusu amma yaf'aluhu laula al-udhr. Akwai hadisai da suka nuna cewa duk uzurinka, idan mutum ya saba yin abu ba, Allah ba zai rage masa lada ba. To akan me za a ce sallar jama'a ta fi sallar mutum shi kadai da uzuri? Maganar da ake yi, zan zo masallaci, in na zo masallacin samu lada nawa? 27. Sai wani uzuri ya hana ni zuwa, sai na sallah a gida ni kadai. To shin nan samu lada 27? Zan ce ai ba ka samu ba, saboda baka zo ka samu me sallar jama'a. So sallar jama'a sharadi na samun wannan ladan. Shine ma nace ba haka ba ne. Akwai wasu hadisai da suka tabbatar da cewa idan mutum ya saba yin aiki na alkhairi, wani abu ya hana shi bai ba, ba za a rage masa ladansa ba. Ina hujja? Yace ga hujja. Yace farawa Abu Musa, Abu Musa ya rawaito, Abu Musa al-Ash'ari daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an sanar cewa idan marida al-abdu, idan bawa ya rashin lafiya, aw safara ko ya tafiya. Mara lafiya ya saba yin shafa'i da wuturi, ba shi da lafiya bai ba. Ya saba yin kiyamul laili, ba shi da lafiya bai ba. Ya saba yin walaha, ba shi da lafiya bai ba. Ya saba salloli da ake yi kafin azhar da bayan azhar da kafin la'asar.
Da kafin magariba duk baya yi saboda baya lafiya, yana kwance. Shi ya ce idan marid al-abdu aw safara, ko mutum da ya tafiya, kana cikin mota, ba da ma ka tsaya kai wala, ba da ma ka tsaya kai kiyamul layli, tafiya ce daga nan zuwa Lagos ko Port Harcourt, ba sa tsayawa. Sai da mutum zai sallah a cikin mota in ya ga dama, amma babu lokaci da sallah na isa shi. To dan mutum ya kasance bai da lafiya ko tafiya, ya ce kataballahu lahu, Allah zai rubuta masa mithla ma kana ya'malu muqiman sahiha. Allah zai bashi lada kamar yadda yake sallar nan a lokacin da yake da lafiya kuma yana da iko ya aikata. Haka mutumin da yake bashin lafiya a shi ladan sa yana nan. Mutumin da yake matafiyi ne, bai abin da ya kamata ba da sallolin da ya saba yana yi, Allah zai bashi ladansa. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, mujallad na shafi na 410. Haka Imam Al-Bukhari a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 1996. Haka Abu Dawud a cikin sunan hadisi mai lamba 391, hadisi ne ingantacce. Malam ya sake kawo wani hadisi, hadisi Abi Huraira, yake cewa An sallam ya faɗa: man tawadda'a, duk mutumin da ya alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalarsa, thumma raha, sannan ya tafi, fa wajada nasa, ya samu mutane ko da suke mutane, qad sallau, fi sallah, wato ya magana kenan. A'tahu Allah, wannan Allah zai duba niyyarsa ne. Aka kira sallah, ka tawo masallaci, kana zuwa ayi sallah, to a'tahu Allah azza wa jalla, Allah zai bashi mithla ajri man sallaha, irin ladan wanda ya sallaci wannan sallah. To haka wannan hadisin ya rubuta wanda yake cewa lada 27 ga jam'i ne na farko, jam'i na biyu ba shi da wannan ladan. Wannan hadisin ya rubuta shi. Allah zai bashi lada mithla ajri man sallaha wa hadaraha, irin ladan wanda ya zo sallaci sallar nan tare da liman a jam'i da wanda ya halarci wannan sallar, shi kuma bai samu ba. La yanqusu zalika min ujurihim shay'an, ba tare da an rage musu komai daga cikin ladan su. To ga wannan hadisi ma ya rubuta mana me bayanin cewa falalar jam'i na farko akan jam'i na biyu, amma wannan ya danganta ga mutumin da me man tawadda fa ahsana alwudu'a. Tun daga farko kai alwala, ka kyautata alwalarka, masallaci ka nufa ba da wasa ba, baka bata lokaci ba dan sallah, Allah zai baka wannan ladan. Allah ka ba mu. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, mujallad shafi na 380. Haka Abu Dawud a cikin sunan hadisi mai lamba 564. Haka Imam An-Nasa'i a cikin sunan hadisi mai lamba 885, hadisi ne ingantacce. Malam Shaukani ya ci gaba da cewa istadalla musannif, mai wannan littafi Majid Taymiyya ya kafa hujja rahimahullah, Allah ka masa rahma, mu ka masa rahma, bi hadain alhadithain, da wannan hadisai guda biyu, alama ta karwa kan abin da ya ambata min adam sihhati hamlin nasi ala al-munfarid bi udhr, akan cewa bai kamata a ɗauki wannan uzuri ba jingina wa mutum da ya sallah shi kadai saboda uzuri, cewa bai da wannan ladan. Yace bai kamata ba. Yace li anna ajrahu ka ajril majma' ko al-mujma' ko ka ajril mujmi', wato wannan ladan za a bashi daidai ladan da mutum ya hada sallah tare da liman cikin jama'a, ai man salla fi salatin jama'a. Wal hadithu sani, hadisi nabi kuma sakata anhu Abu Dawud al-Munziri, Abu Dawud ya shiru akan sa, haka ba Munziri ya shiru akan sa. Wa fi isnadi Muhammad ibn Tahla, a cikin isnadin akwai Muhammad ibn Tahla, saduqun ne, wanda idan hadisi ya zo akwai rawi saduq, hadisin sa ya zama hasan in ba wata illa. Qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce laysa bihi ba'as, ba shi da ba'asi, wa laysa lahu inda Abi Dawud illa hadha al-hadith. Ko Abu Dawud bai rawaito masa wannan hadisi ba sai wannan hadisi guda ɗaya. Bi ma'ana Imam Abu Dawud kawai wannan hadisi ya rubuto da wannan bawon Allah shine Muhammad ibn Tahla. Wa akhraja Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya sake rawaito a cikin sunan hadisi namba 563, hadisi ne gadace da Sa'id Musayyib qala. Sa'id Musayyib wane ne shi? Tabi'i ne. Yace qala hadara rajulan min al-ansar al-maut, wani mutum da ke lansarawa mutuwa ta zo masa. Idan yake lansarawa wa yake nufi? Sahabi kenan. Mutuwa ta zo masa, faqala, sai ce inni muhaddithukum hadithan, hakika zan baku wani labari, ma uhaddithukumuhu illa ihtisaban, ban baku labarin sa ba face dan da samu lada, sai dai dan da samu lada a wajen Allah. Yace sami'tu sallam sallam na cewa idza tawadda ahadukum, Fa ahsana alwudu, dan ne ku yayi alwala, ya kyautata alwalarsa. Wa fi, a cikin hadisin, fa in atal masjida, dai zo masallaci, fa salla fi jama'atin, ya salla cikin jama'a, sun riga cikin sallah ba'dan, wato raka'a biyu ko raka'a ɗaya ta tafi, ko shira raka'a ɗaya, ko ana tahiyya, wa bai kai ba'du, sannan aka samu shawara a cikin sallah, ba a yi sallah ba, ba a sallame ba. Kaga wannan shine hujja akan wanda suke zuwa sallah ma adraka, sai ya sallaci abin da ya samu. Raka'a ɗaya ta saura, sai bi su yi sallah ɗaya. Raka'a uku ce, raka'a ɗaya tahiyya ce, sai ya shiga. Wa atamma ma baqiya, sai kuma ya cika abin da ya yi shaura gare shi, me bai samu ba sai ya cika. Yace kana zalika, shi ma zai samu wannan ladan. Me kana zalika? Ai gufira lahu, za a gafarta masa. Fa in atal masjida, idan kuma zo masallaci, wa qad sallau, sun riga ma sun sallar, sun sallame, fa atamma, sai cika sallar nan, shi ma kana zalika, shi ma zai sami gufira lahu, Allah gafarta masa. Ashe mutum ya tsantsara alwalarsa daga gida, wannan shine abin da ba ma kula. Amma innamal a'malu binniyat. Idan mutum ya ji wannan hadisi, ya tsantsara alwalarsa, alwala cikakkiya, fa ahsana wudu'ahu, ya kyauta alwalarsa, ya zo masallaci, sawa'un ka samu jami'i, Allah zai gafarta maka, Allah gafarta mana. Sawa'un ka samu rabin sallah, Allah zai gafarta maka. Sawa'un ka zo ma sun sallame, ka cika kai sallarka, Allah zai gafarta maka, Allah ya gafarta mana. Sai wannan shine ƙarshen bayani game da wannan matsala da muka ɗauka. Lokacin mu yayi. To, za mu tsaya nan, inda akwai tambaya sai mu yi. Sati mai zuwa za mu ɗauki hadisi mai lamba 1035, wanda yake magana akan shi kuma wanda ya salla a cikin jama'a yana da lada 25, saɓanin wanda muka karanta akan 27. Duk matsalar da muka karanta tana magana akan lada 27, fifiko da falala da daraja akan wanda ya salla shi kaɗai. To kuma za mu ɗauki hadisi akan wanda ke magana 25 insha Allah sati mai zuwa. Ina akwai tambaya da ko biyu sai a yi.